Cikin 180 mu ne na 154. Abin da ya sa wannan abin ya dame ni shine wannan alƙalamin shine mafi girma da aka taɓa samu a tarihin Najeriya. Ba a taɓa samun lokacin da Najeriya ta yi zurfi a corruption inda har ta zama ita ce ta 150 da wani abu ba, sai wannan shekarar ta bara. Don haka wannan shekarar da muke ciki kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda kullum ƙaruwa yake yi. Shekarar da ta gabace ta mune na 149, muka ƙaru, ƙasashe biyar suka fi mu, muka zama na 154. To idan kullum ƙaruwa ake, mune na nawa a yanzu? Wannan ƙasa tamu ta riga ta saba da wannan tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai. Shekara 10 da suka wuce, a 2012, aka ba da alƙaluma cewa Najeriya an yi handamar kuɗi na haram na daga dukiyar da al'umma da talakawa gaba ɗayansu za su amfana da shi, kuɗin da ya kai sama da biliyan 400 na dalan Amurka, wanda wannan kuɗin ni ban ma san lissafinsa ba a naira. To daga 2012 zuwa yanzu kuma nawa ne kake tsammani wannan alƙaluma a yanzu? Ta yiwu sun zama ma ana lissafin su ne bigairi hisab, shi yasa ban ma ga alƙaluma na yanzu ba. Latest ɗin da na gani, in dai daga Majalisar Ɗinkin Duniya ne, shine na 2012, shekara 10 da ya wuce. Sa'an nan kuma ta dukkan ɓangarori na rayuwa, tun daga kan sama a gwamnatin tarayya, dukkan fuka-fukan gwamnatin tarayya guda uku, na ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisar dokoki da ɓangaren shari'a, da kuma ka sauko ƙasa, gwamnatocin jihohi a tsakiya da gwamnatocin ƙananan hukumomi a ƙasa, da kuma ka fita daga cikin gwamnati ka koma private sector, 'yan kasuwa da masu kamfanoni da masu sana'ar hannu, wannan magana ta corruption da cin dukiyar haram ta yi naso a cikin kowace irin fuska ta rayuwarmu. Babu wani ɓangare da ya kuɓuta a ciki. Ya shiga har cikin gidajenmu. Tsakanin mutum da matarsa zai yi corruption akan haƙƙinta, tsakaninta da shi za ta yi corruption akan kuɗin da aka bata na cinta da kishiyoyinta da 'ya'yanta da 'ya'yan kishiyarta da iyayen mijinta. Kai ba shi ba, ya sauka har cikin 'ya'ya ƙanana, har yaran da za su je firamare suna iya yin ƙarya a ba su kuɗi za su sai littafi ko za su kai makaranta saboda suna buƙatar ƙarin kuɗin tara. Ba wannan ba kaɗai, ya shiga har cikin harkar addini, inda a ciki ake wa'azin akan a haramta. Malamai na addini ba su kuɓuta ba wajen mutum ya yi amfani da sunan zai yi wani abu na addini a tara kuɗi a bashi ya cinye kuɗin, ko malami mai wa'azi ya karɓi kuɗi da sunan tallafawa wata harka ta da'awa, alhali yuridu an yunfiqahu ala nafsi. Ko limamai ba su kuɓuta ba akan kuɗaɗe na asusun masallaci, da su da ladanai da 'yan kwamitin masallatai. Ko malamai na islamiyya da za a haɗa kuɗin da za a biya malamai, wani ya ci kuɗin sa kuma ya ci kuɗin wani cikin malaman, da kuma waɗanda za a ajiye kuɗin na addini ba da sunansu ba, su su je su ɗauke. Babu inda ba a yin corruption a cikin al'amuranmu na rayuwa. Wallahi ba wanda ya fi mu buƙatar yi wa kanmu nasiha. Kamar yadda na ce, dukkanmu nan galibinmu daga ma'aikatan gwamnati sai masu sana'a ne. Mu ma dukkanmu muna da buƙatar mu jawa kanmu kunne.
Saboda kar ya zama kana ganin mutum a nan kamar alamar na Allah ne, sai an je gaban Allah kaga abun kunya ya tabbata a gare shi. Ba abun kunya kamar kunyar ranar kiyama, yawma tublas sara'ir, ranar da za a bankaɗo a bayyana sirrace-sirracen mutanen da aka yi tsammani nagartattu ne, ashe waɗannan mutane sun yi asarar rayuwarsu a gaba ɗaya. Mutane sun ɗauka nagari ne, su ma wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, sun ɗauka daidai suka yi. Sai da suka je suka samu Allah, sai suka ga wahila bainahum wa baina ma yashtahun, suna tsammani mai kyau sai suka ga mummuna. Don haka ya jama'a, wannan duka matashiya ce, kamar yadda na ce nasiha ce gare ni da ku, don Allah mu saurari wannan gargaɗi. Corruption, wannan kalmar ta Larabci ce, ta Turanci ce, kalma ce da ta haɗe abubuwa da yawa waɗanda bisa ga harshen Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi sallama da maganganun malamai na fiƙihun Musulunci ta faɗa cikin ƙofofi guda bakwai. Ƙofa ta farko ita ce alfasad. Yaren zamani yana kiran corruption da cewa alfasadul mali, wato ɓarna da aikin asha da neman tara kuɗi na haram. Wannan shine ake ce mishi alfasad. Addinin Musulunci ya yi faɗa da wannan tun zamanin tale-tale, kuma dukkan annabawa yayin da suka yi ƙoƙarin faɗa da shirka sun kuma yi faɗa da corruption tun a zamaninsu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Annabi Shu'aibu yana cikin wa'azinsa ga mutanensa, bayan maganar su bauta wa Allah, sai kuma ce ku daina corruption, masu awo su yi awo daidai, ‘yan kasuwa kenan, waɗanda kuma suke riƙe da dukiyoyin mutane kar su rinƙa cin dukiyan mutane suna handama, wala tabkhasu nasa ashiya'ahum. Sannan kuma kar ku rinƙa watsa barna da corruption a bayan ƙasa, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Annabi Musa alaihi salam da shi da waɗanda suka taimaka masa wajen da'awa sun yi faɗa da corruption bayan sun yi faɗa da kafirci da shirka. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance cikin mutanen Annabi Musa da aka gane zai kawo corruption aka taru a kansa, a ƙarshe kuma da Allah ya ga ba zai gyaru ba, haka Allah ya kau da shi a tsakaninsu. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Suka ce da shi kar ka nemi yin corruption a bayan ƙasa, Allah baya son masu corruption. A ƙarshe da Ƙaruna ya ƙi, Allah ya kama shi, saboda yana daga cikin abin da Allah ke gaggawar uquba tun daga duniya akan mutum shine corruption. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. A gaban mutane Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi. Shi Annabi Shu'aibu da muka faɗa a baya alaihi salam, haka shi ma mutanensa, idan corruption yayi yawa a cikin zuciyar mutum baya son wa'azi, kuma ko an yi masa zai rena masu wa'azin.
Kuma zai iya zagin malamai da duk wanda ya gaya masa gaskiya, saboda in corruption ya yi katutu a zuciyar mutum, baya so a ce masa Allah. Shi yasa su ma suka ƙi, suka ce da shi: "Fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin." In gaskiya kake, ka saukar mana da wani yanki na sama ya faɗo a kanmu. Allah ya ce: "Fa kadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim." Allah ya ce wata azaba ce ta ranar inuwar wuta, saboda wani hayaki ne ya tirnike a sama, shine wanda ya jijjiga su ta ƙarƙashin ƙasansu kuma fa akhadhatuhum rajfatu fa asbahu fi diyarihim jathimi. Yana daga cikin abin da Alƙur'ani ya kira corruption shine al-ghulul. Al-ghulul shine handama da babakere a cikin kuɗin da ba naka ba, musamman kuɗi na amwalul amma, kuɗi na al'umma, kuɗin da aka ajiye saboda a raba wa mutane da yawa, ko na haƙƙin jama'a ko na haƙƙin al'umma, ba na mutum guda ba, kamar na gwamnati ko na ƙungiya, wanda za a yi aiki na wanda jama'a da yawa za su amfana, ba na mutum ɗaya ba, sai ka ɗauki wani abu daga ciki. Wannan shine alghulul. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama." Allah ya ce bai dace ba a ce wani annabi a tuhume shi da cewa ya yi handama da babakere. Ya ce domin duk wanda ya yi haka sai ya zo da shi a ranar kiyama. Yana daga cikin abin da ake kiran corruption a harshen Musulunci hadayal ummal, albarkar ofis, in ji 'yan Najeriya. Shine ka je ka yi aiki a biya ka albashinka, sannan bayan albashinka kuma sai ka riƙa samun waɗansu bututu da suka buɗe inda za su rinƙa ɗigo maka da indararo na wani kuɗin wanda ka samu, wanda ribar ƙafa ne, ba albashinka ba, amma ba ta hanyar da a hukumance ya halatta gare ka ba. Kamar ka je ka yi wani aiki da aka ce ka yin ka gama, amma sai wanda ka yi masa aikin, wanda wajibinka ne ka yi masa, shi kuma da ka gama sai ya ɗauki wani abu ya baka kyauta, ba kai ka roƙe shi ba. Wannan shine hadayal ummal. Wannan ma yana cikin corruption a Musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Humaid al-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya naɗa wani mutum a matsayin sa'i na zakka. Wannan da aka naɗa sa'i na zakka sunansa Ibnul Lutbiyya. Ƙwararre ne a harkar lissafi, ƙwararre ne a harkar sanin dukiya da yadda ake iya cire fraction ɗin zakka a ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya taɓa naɗa mutum sai ƙwararre. Don haka sai ya aike shi, ce je ka karɓo zakka na wuri kaza da wuri kaza. Mutumin nan sai je karɓo yadda aka bashi, bai taɓa ko ɗaya ba a ciki. Sai zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce gashi nan an karɓo shanu kaza da raƙuma kaza da kuɗi kaza da abu kaza da kayan amfanin gona kaza. Ya gama lissafi komi daidai, bai rage ko ɗaya ba. Sai ware wasu a gefe, sai ce wannan kuma ba zan ɓoye ba, zan gaya maka, wa hadha uhdiya li, wannan kuma albarkar ofis ne. Bayan na gama ne sai aka bani wannan kyauta, saboda sun ga na iya aiki kuma na musu yadda kace, shi yasa suka bani kyauta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana sai ya ga ba tsakaninsa da Ibnu Lutbiya ba ne kawai, sai ce a kira mutane ya hau mumbari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau mumbari, aka tara jama'a. Saboda wannan magana tasa da Ibnu Lutbiya magana ce da take da alaka da ƙasa baki ɗaya, ba magana ce tasa da shi ba. Don haka sai tashi yayi jawabi, ya ce ya ku mutane, ni zan naɗa mutum a ofis kuma in biya shi kuɗin aikinsa na albashi, sannan ya je ya gama aikin da na sa shi ya dawo, sai kuma ya ce mini bayan ya gama aikin, bayan kuma albashi.